Siyasar zamani.
Daga gidan rediyon Vision FM.
Ai idan gwamna zai fita irin wannan, ba shi ba deputy, a ya kamata ne a yi wa mutane bayani, ba sai dai su wayi gari kawai an zo zama na wani B station na wasu da suka kai courtesy call, kawai sai mu ga wani shugaban majalisa ne akan kujerar gwamna.
Wai dama gwamna tsarin kundin mulkin ƙasa zai bi ko kuma shawara da ku ne?
Kuma na bibi yadda talaka ya fito da ruwa da iska ya jajirce ce bai son kowa sai Janar Muhammadu Buhari. Kuma ga talakan nan kowa san halin da yake. Duk talakan da ka sani mu ba kamar mu arewa.
Bishir Biro Kanki ya fa ya ce har yanzu Hassan da Husaini da Gambo duk wahala suke a Naija. Idan kuma tafiya ta yi tafiya, za ku ji yadda aka yi wa Marobiya Saukale akan 5,000 5,000.
Marobiya na ji ana wai raba kuɗi 5,000, 10,000 ana ba mata.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Muslim Muhammad Yusuf ke muku sallama, lale marhaban ɗinku. Fatan za ku biyo mu sannan hankali ta cikin shirin siyasar zamani da yake nufin lalubo bakin zaren matsalolin da suka dabaibaye siyasa. Alabashi mu kawo muku a tafi a cikin shirin hirarraki da wasu labarai na daban. Shirin da yana zuwar muku ne daga nan gidan Radio Vision FM, Radio Al'umma, mai haɗa shirye-shirye akan mita 92.5 a zango na FM. Ku tuna, a koda yaushe za ku iya zuwa wannan fili domin bayyana tsantsan ra'ayinku na siyasa da faɗin albarkacin baka. Ofishinmu na lamba 7 kan titin kwaleji da ke unguwar Dosa a Kaduna, Najeriya. Burin fara da kwance kullun da gwamnatin tarayyar Najeriya wadda ta bayar da umarnin sakin tsohon mai bada shawara kan tsaro a ƙasar, Kanal Sambo Dasuki, da Mr. Omoyele Sowore mai jaridar Sahara Reporters. Ministan shari'a a Najeriya Abubakar Malami ne ya bayar da sanarwar a wannan Talata, inda ya ce gwamnati ta amince da a saki mutanen biyu domin mutunta hukuncin kotuna daban-daban na neman belin da suka yi. Sanarwar ta ce ofishinsa ya zaɓi martaba umarnin kotun ne, inda kuma a waje ɗaya suna duba yiwuwar ɗaukaka ƙara ko kuma waiwayar neman beli da kotuna da dama suka yi. Sai dai an buƙaci mutanen guda biyu da su kame daga aikata abubuwan da za su iya janyo tayar da zaune tsaye da kuma cikas ga tsaron ƙasa, sannan kuma waɗanda kan iya yin tarnaƙi ga shari'ar da ake yi musu bisa dokokin ƙasa. Wannan umarni na gwamnati dai na zuwa ne bayan da Kanal Sambo Dasuki ya kwashe shekaru 4 a tsare, inda shi kuma Omoyele Sowore ya kwashe watanni 3 a tsare. Ko da yake wasu al'umma dai na hangen cewa akwai wata a ƙasa, ba kasafai aka yi wannan sakin ba, sai dai za mu bayani dalla-dalla.
Siyasar zamani.
Daga gidan rediyon Vision FM.
Mu dawo nan jihar Kaduna, inda Muhammad Dan Auta, shugaban masu yada manufofin jam'iyyar PDP, ya ce abin fa ya tsaya mishi a rai ya kai shi bango, yadda za a ce gwamna baya gari, kawai kwatsam sai aka waye gari aka ga wani rabul tsamo tsamo ofishin gwamna ba tare da masaniya ba, yan jiha ma ba sanya ake ciki ba. Saboda haka ne ma ya ce gwamnatin Kaduna fa babu abin da take gudanarwa face da ƙara dukiyar al'umma, kuma suna nan suna zira ido. Akwai yau matabula sara'ir za su zo su fayyace komai fulla fulla. Ko da yake wasu na ganin ai shi wani al'amari akwai tsarin dokokin ƙasa kamar yadda aka gindaya, duk da yake ɗan autan dai ya ce wannan abin da ciwo.
Ai dama kamar kumba kamar katanta. Ai jihar Kaduna ta shiga ta samu ciwon wato sankara da ake magana a mulkance, domin gwamnatin nan tun da ta zo ta jihar Kaduna nan babu abun da take yi domin ta ma ce al'ummar da take mulka bari ta ba su haƙƙinsu ko da na magana ne. Me yasa na faɗi haka? Ai idan gwamna zai fita irin wannan, ba shi ba deputy, a ya kamata ne a yi wa mutane bayani, ba sai dai su wayi gari kawai an zo zama na wani B station na wasu da suka kai courtesy call, kawai sai mu ga wani shugaban majalisa ne akan kujerar gwamna, ba shi ba deputy, wanda muke zargin shugaban majalisar nan ita kanta aikin majalisar ma bai fahimce ta ba, wanda kawai aikin ta ƙwaya biyu ne mafi girma: ta sa ido akan yadda gwamnatin jiha ke kashe kuɗi, ta kuma yi doka. To ko waɗannan ƙwaya biyun mun gane bai fahimci aikin da ya kai shi majalisa ba. Shugabancin dai Allah ya bashi matsayin shi na speaker ne. To ina ga governing, ina ga harkar executive? Habba ma Nasarawa, bai dace ba abun da ake ma al'ummar jihar Kaduna. Wai ma me take nufi da al'ummar jihar Kaduna ita wannan gwamnatin ta Nasiru? Shin mutane ba su da hakki a kanta?
Amma ba ku ganin wannan abin bai saba ma dokokin ƙasa ba?
Eh, da bai saba ma dokokin ƙasa ba, su kuma 'yan ƙasa ba su da 'yancin a yi musu bayani? Mun ji bai saba ba, amma su kuma ba su da hakkin a gaya musu ga halin da ake ciki a jihar. Ko ni nake da kwatasi ko na je nan rubuta ina son in ga gwamna, in na zo ko deputy na gani ba zan farin ciki ba, ballanta na sifika. Saboda haka kaga kenan ashe da an damu ko shadul din ma sai a gaya musu, to gwamna baya nan rana kaza, in kuna so za ku zauna da wane ne misali. Saboda haka abun da ake a jihar Kaduna, in aka Baza makare aka sa mai ba zai ci ba. Ko aikace aikacen nan mun ce a fito a wa mutane bayani na nawa ake aikin. Ibin aikace aikacen nawa ake kashewa a wannan aikin, nawa aka ba da kwangila kaza, nawa aka ba da ta kaza, nawa aka samo, nawa ne kuɗin da ke shiga treasury, nawa ne. A ba zan yi ma mamaki ba, domin su ma 'yan majalisar muna zargin su akwai wasu kuɗin da ake tura musu duk wata, ba za mu faɗi yawansu ba sai lokacin da muka kamo su igiya a jike, sannan za mu yi musu bayani, sannan su yi mana bayanin me yasa suke neman wannan kuɗin ake ba su daga federal, daga ɓangaren executive.
Amma fa riƙewar shi kakakin majalisar nan domin ci gaba da al'amura ne, kasantuwar aikin gwamnati ba na mutum ɗaya ba ne.
Ba mu ce ba ci gaba da ayyuka ba ne, ai mun ce ne hakkin 'yan jiha a sanar da su halin da ake ciki, ba kawai ka farka kana son ka ga liman ba sai ka zo ka ga mai sharan masallaci, ba haka muke buƙata ba. Kai ne ka taho da littattafan ka, ka zo gurin malamin ka ya baka karatu, sai ka zo ka tarar da wanda yake share yake kakkaɓe mai buzu ne a wurin. Despite yana da ilimi amma ba gurin shi ka zo ba, kuma ko zai ma karatun ba za ka ji daɗin karatun ba domin ba shi ne malamin ka ba.
Muhammad Dan Auta shugaban yaɗa manufofin jam'iyyar PDP kenan a jihar Kaduna. Ita kuwa Hauwa J Sadau shigowa ta yi tana sauka ga ɗan majalisa wakiltar Kaduna ta Kudu Alhaji Muktar Ahmad Marobiya, inda ta ce Marobiyan fa kawai dai yana wasu 'yan kame kame ne, in ba haka ba ta za a ce ana rarrabawa mata wasu 'yan matsabbai na 5,000, wanda ta ce ai wannan ba wani abin a zo a gani ba ne da za a dinga yaɗawa a duniya. Saboda haka ta ce can ga gada.
Na zo ne akan na ji ana wai raba kuɗi 5,000 10,000 ana ba mata abin nan.
Ke 5,000 ɗin da ake ba su ne bai miki ba koya?
Wallahi ba bai mun ba ne, akan me yasa na ci zan ce bai mun ba? Ai na zo ne ni domin in yaba gwani na, nake jin daɗi kuma nake gode wa Allah akan irin abubuwan da ya shine fa aka koyi da shi.
Ya koyi da shi.
Marobiya ba shine ya koyi da shi ba kafin ya yi misala so nawa yake. Ai ni alhamdulillah zan yi godiya ga Allah kafin kowa ya koyi da kowa. Duk abin da kaga APC take yi wallahi suna yi koyi ne da wannan bawan Allah Honorable Adamu Mustala.
To ko dai dan baki samu 5,000 ɗin nan ba ne yasa kike korafi?
Allah ya sauke, 5,000 nawa take da zan zo in abin ai ba magana korafi nake yi a cikin abin nan ba ne. To me zan yi bakin ciki a can gurin?
To ai ke ko da babu ai gara ba daɗi.
Eh to haka dai wasu suke cewa, amma kuma da wani akwai din ai gwanda ba shi.
A waje Sadau kenan yar jam'iyyar PDP take tsarge bayani ga Alhaji Muktar Ahmad Marobiya. Mu je ga Ibrahim Yaro bakin dogo da ya shigo yana yin kira ga gwamna akan ya tsaya tsayin daka game da 'yan kwangiloli akan ayyukan da aka damƙa musu, wanda ya ce da alama fa abin na neman ya gagar kundila. Daga bisani kuma ya taya mai dankalin turawa faɗa domin ya ce Aminu Filas a ɗimauce yake, kuma yana kira gare su da su je su ɗauko mantuwar da suka yi. To ashe dai wannan tarka-tarka ta gidan APC ba ta ƙare ba, amma dai farin farawa ya fara ne da mai girma gwamna.
Na zo ne in jan hankali ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, musamman ayyuka da ya ɗauko a faɗin jihar Kaduna. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, tun duk da yake mun san jajirtacce ne, janyo hankalin waɗannan 'yan kwangila su ƙara samu talakawan jihar Kaduna ayyukan da suka ɗauko a cikin sauri, domin mun tabbatar da cewa wannan ayyuka da Malam Nasir El Rufai ya ɗauko ayyuka ne wanda za su taimaki al'umman jihar Kaduna. Duk da yake mun ji wani ɗan gangan wani wai shi da ake kiran shi Aminu Filas, kai da ka jin kalaman Filas a cikin 'yan kwanakin nan a ɗimauce yake, ya zo yana maula yana maganar cewa wai Audullahi mai dankalin turawa ya je neman wani abu wajen mai girma Sama'ila Suleiman da Maman Alhaji. Ina so ka sani kai Aminu Filas, ashe kana da ƙarfin ko kuma ce kana da wani tunani ko wani ikon da zaka iya karewa Malam faɗa. Kuka je maula gidan Mabo dan majalisa mai wakiltar Gabasawa, kuka je maula gidan shi akan mashin mai girma dan majalisa Inuwa Mabo. A wannan lokacin kun je kun same shi da asusuba, kun matsa mai da karɓa, kullum kun je sai kun karɓa, kuma kun je kun dame shi akan bai fito da wuri ba, kuka dinga surutai da ya fito mai Maganan zargi ka cire, wannan abu ne wanda ya faru, duniya ta sani, ta san lokacin da abubuwan nan suka faru.
Zargi kake yi ko?
Yana fitowa suka dame shi da wasu surutai, ya kashe Malam Lawan da mari. Kai Aminu Filas, a lokacin ne ya kamata.
Kana da tabbaci?
Ina da tabbaci, ko yau aka zo zan ji ai shi Aminu Filas ya je ɗauko warin takalmin shi guda biyu da ya gudo ya baro a gidan Mabo, in ya je kwaso.